Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, musulunci a ayar farko da ta sauka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama aya ce da take nuna inda wannan al'umma ya kamata ta sa gaba. Aya ce wanda tun a karan farko Ubangiji subhanahu wata'ala ya bada haske, wato hasken yadda wannan al'umma ya kamata ta rayu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama fadarsa: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam." Ma'ana, kai karatu da sunan ubangijinka. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, kai karatu da sunan ubangijinka wannan da ya halitta. Khalaqal insana min 'alaq, ya halicci mutum daga gudan jini. Iqra, kai karatu, wa rabbukal akram, ubangijinka kuma shine mafi karamci. Alladhi 'allama bil qalam, wanda ya koyar ta hanyar alƙalami. 'Allama al insana ma lam ya'lam, ya koyar da mutum abin da bai sani ba. Idan muka duba wannan aya, wannan ayoyi guda biyar wanda da su ne mala'ika Jibril alayhi salam ya fara saukowa da wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi wanda yake ummi, wanda baya rubutu baya karatu, kuma wanda ya taso a cikin al'ummar da take ummiya, wato al'ummar Larabawa na wannan lokaci, waɗanda babu karatu da rubutu a gabansu, kamar yadda shi kansa yake cewa: "Inna nahnu inna ummatun ummiya, la naktubu wa la nahsib, shahru hakaza wa hakaza." Mu al'umma ce da ba ma rubutu ba ma karatu. A daidai lokacin da waɗannan ayoyi suke sauka a cikin garin Maka, a wannan garin ba za ka iya ƙirga gidaje 10 waɗanda za ka ce a cikinsu akwai marubuta ba ko makaranta. Marubuta da makaranta a wannan lokacin wasu ne waɗanda ake buga misali da su, a cewa ne ya iya rubutu, ya iya karatu, saboda ba kasafai akan samu hakan ba. To a daidai irin wannan yanayi, a cikin irin wannan guri, a cikin irin wannan al'umma, ayoyin farko sai suka fara cewa iqra, sai suka fara maganar karatu, suka fara maganar koyarwa, suka fara maganar alƙalami, wanda ɗaya daga cikin abubuwa ne da ake amfani da su wajen rubutu. Wannan ba ƙaramin ishara ba ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya so nunawa tun a farkon karo na cewa wannan al'umma al'umma ce ta karatu, al'umma ce da ya kamata karatu ya zama mata wata ɗabi'a, karatu ya zama mata wani halayya na kowa da kowa. Duk da cewa kalmar karatu a lokacin da wannan aya take sauka ba kasafai akan ji ta ba, amma kuma gashi da ita Allah ya fara iqra. Saboda haka kaga wannan ba ƙaramar aya bace, ba ƙaramar ishara bace da ke nuna maka cewa wannan al'umma ya kamata a cikin dukkan al'ummomi tafi kowace al'umma ɗaukan karatu da muhimmanci, tafi kowace al'umma tsayawa da karance-karance ba dare ba rana. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi waɗannan ayoyi, ya ci gaba da karanta su cikin Ƙuraishawa, cikin Larabawa, cikin al'umma, daga wannan lokacin ne maganar karatu ta fara fitowa. Daga wannan lokacin ne maganar rubutu. Alƙur'ani yana sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami masu rubuta masa shi. Kaga an fara shiga cikin yanayi na a fara samar da waɗanda suke marubuta, domin wannan wato darasi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so bayarwa ya fara kankama. Alƙur'ani na sauka, ana rubuta shi. Wani abin, wato wata hikimar ta Ubangiji, tun lokacin da ake rubuta Alƙur'ani, yayin da yake sauka, kafin a gama rubuta shi, a gama saukar da shi gaba ɗaya, Allah kiran shi yake alkitab. Alkitab, haka Allah yake ce masa alkitab. Zalika alkitabu la raiba fihi yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Alƙur'ani bai gama cika ba, ana rubuta shi, kuma rubutu ne a jikin abubuwa daban-daban, a jikin fatu, a jikin.
A jikin ƙasusuwa. Amma kuma Allah ya kira shi kitab don ya yi nuni zuwa ga cewa Alƙur'anin da ƙarshe zai zama littafi, littafi cikakke wanda zai shiga hannun dukkan wasu masu sha'awar karanta shi. Wannan ba ƙaramar aya ba ce, ba ƙaramar ishara ba ce, ba ƙaramar mu'jiza ba ne. Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wani abu tun kafin faruwarsa, kuma dukkan masu karanta Alƙur'anin a lokacin babu wanda ya riƙa jin wani abu a ransa cewa yaya za a kira wannan abu alkitab, tare da cewa har yanzu ba a haɗa shi ya zama littafi ba, amma Allah na kiran shi alkitab. Sai gashi daga ƙarshe ya koma alkitab. Aka samu masu marubuta wahayi bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi hijira zuwa Madina, aka yi yaƙin Badar, aka ci kafiran Ƙurayshawa da yaƙi, har ma aka kama fursunoni daga cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi shawarar Sayyidina Abubakar na cewa duk wanda aka kama ɗan uwansa su fanshe shi ko ya fanshi kansa. Wanda ba shi da abin da zai fanshi kansa kuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to in ya iya karatu da rubutu, a haɗa masa 'ya'yan musulmi guda 10 ya karantar da su yadda ake rubutu da karatu. Ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita koyarwa da fansar wato mutum daga bauta. To mutum zai iya fansar kansa daga bauta ta hanyar ya ba da ilimi, ya karantar da wasu ya za su yi rubutu, ya za su yi karatu. Wannan ba ƙaramin ishara ba ce kuma da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani lokacin yana nan a tsaye akan ya ga cewa wannan Ikra da Allah ya saukar masa an ganta a aikace wajen yada ilimi da bayar da shi da sanar da al'umma, yara, matasa da manya yadda za su yi rubutu su yi karatu. Ya zama da cikin sahabbansa da yawa sun koyi rubutu duk da cewa sun manyanta, irin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, irin Sayyidina Uthman. Da yawa daga cikin sahabbansa a lokacin suka koya yadda ake rubutu, tare da cewa kafin zuwan wannan musulunci, kafin zuwan Alkur'ani, kafin shigar su musulunci, su ma suna cikin ummiyun din wanda ba su iya komai ba, ba su iya rubutu da karatu. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa faɗaɗa al'amarin ilimi har ta kai marubuci ɗaya daga cikin marubuta wahayinsa, Zaid ibn Thabit al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya je ya koyo harshen Ibraniyanci, wato harshen Yahudawa waɗanda ake zaune da su a Madina, waɗanda wani lokaci akan buƙaci wani abu na rubuce-rubuce su ga tsakaninsu da shi da su da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci Zaid ibn Thabit ya je koyi yadda suke, wato yaren Yahudanci yake, domin an kawo wani rubutu nasu ya zama ne zai iya karantawa ya fassara. Wannan me yake nunawa? Yana nuna cewa ilimin ya faɗaɗa, bai taƙaita a iya koyan yarensu da rubuta shi ba kaɗai, wato yaren Larabci da rubuta shi kaɗai ba, har ma ya kai ga yaren wasu al'ummomi da ake makotaka da su, waɗanda ake san ake da buƙatar aje mai suke cewa, a karanta mai suke rubutawa. To kaga wannan babu shakka darasi ne babba wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama a lokacin ya asasa shi a cikin wannan al'umma. To haka al'amarin ya tafi, aka ci gaba da karantarwa. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama wata babbar jami'a wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zama ya karantar da sahabbansa maza da mata. Bayansa khulafa'ur rashidun suka dora akan wannan, suka ci gaba da yada ilimi da yada karantarwa. Aka buɗe halakat, wato wuraren karatu daban-daban a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya zo ya nashi ya tashi, wancan ma ya zo ya nashi ya tashi. Kaka ce wata jami'a ce wata ƙunshi wato department department daban-daban na ilimi, na ilimin muka iri-iri, wanda kafin ka ce me sai ga ita wannan al'umma wadda da can makaranta da marubuta 'yan tsirari ne a cikinta, zama al'umma ce da take ɗaya daga cikin manya-manyan al'ummomi na duniya da suka fi kowa rubuce-rubuce, suka fi kowa karance-karance.
Idan ka ji tarihin karance-karancen da damuwa da shauƙi wajen karanta ilimi a cikin al'ummar Larabawa, abin zai baka sha'awa ƙwarai da gaske, don sun wuce mutanen Europe, mutanen Turai akan wannan fanni, domin hatta daga ƙarshe a gurinsu ne su mutanen Europe, mutanen yamma, suka riƙa zuwa suna ɗosanar wannan hasken. Wasu ilimin muka da ake ɗan adam yake amfana da su a rayuwarsa, abin da ya shafi ilimin engineering, abin da ya shafi ilimin abin medicine, wato ilimin tib, magunguna, sai da ta kasance a gurinsu ake karɓa, nasun ake ɗauka, aka ɗauki shekaru ɗaruruwa da nasu ake amfani. Da wannan yake nuna maka cewa al'ummar farko na musulmi sun rungumi wannan kira na Ubangiji subhanahu wata'ala, sun ɗabbaƙa shi tun daga lokacin a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa lokacin rayuwar al-khulafa, har zuwa lokacin sauran dauloli na musulunci. Sun rungumi wannan kira da Ubangiji ya musu na iqra, sun asasa al'umma mai son karatu wadda take karanta duk wani abin da zai amfane ta. Da karatu ɗin nan ya zama wani fanni ne wanda ake koyansa kuma ake ɗaukan shi da muhimmanci, har ake rubuce-rubuce a kansa. Da insha Allahu a karo na gaba za mu tsokaci akan wannan ɓangare. Allah ya samu dace.